Allah.
الفصل الخامس عشر.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna cike da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, wannan shekara ta 2024, wanda ta yi daidai da shekara ta 1445 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu fara wannan karatu na bana a cikin littafi mai albarka, littafin Ashafa na al'imam Alƙadi Iyad al-Yahsubi, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare shi. To alhamdulillah yan uwa, kafin shiga cikin karatun ya waje mu gode wa Allah subhanahu wata'ala daga ni'imar da Allah ya yi mana ta ganin wannan lokaci mai albarka, musamman wannan wata na azumin watan Ramadana, wata mai alfarma, watan da ya zama ɗaya daga cikin rukunan musulunci ya tabbata a cikinsa, shine azumin watan Ramadana. Wannan babban ibada ce da Allah tabaraka ta'ala ya azurta musulmi da ita, wadda take zamantowa ɗaya daga cikin rukunan musulunci. To shi wannan ibada ta azumi wajibi ne mutane su santa kuma su tsaya kai da fata wajen zuwa da ita yadda Allah tabaraka ta'ala ya yi umarni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da ita. Azumi dole ne akwai wasu abubba da ake buƙatar wanda zai azumi ya zama da ya ɗamfara da su kuma ya aikata su a lokacin da yake azumi don inganta azuminsa. Akwai abubuwa da idan mutum ya yi a cikin azumi sa iya ɓata masa azumi, sa kuma iya ƙin ɓata masa azumi, ya danganta da yadda ya aikata irin waɗannan ayyuka. Akwai abubuwa guda uku ga duk wanda zai yi azumi wajibi ne a same shi da su ko a samu ya ɗamfara da su a lokacin da zai azumi. Abu na farko shine anniyatu, yin niyya ta yin wannan azumin. Duk mutumin da ana gobe za a yi azumi ya samu bai ɗauki azumi ba ko bai yi niyyar azumi ba har garin Allah ya waye, to ya tabbata wannan azumin da aka tashi da shi babu shi a cikinsa. Ma'ana bayan sallah ana neman sai ya rama wannan azumin bayan ya riƙe bakinsa ba. Idan kuma ya kutsa ya ci abinci ko ya wani abu bayan wannan, to sai azumi 61 ya hau kansa. Shi yasa malaman fikihu suke faɗa cewa akwai abin da ake kira a tabyitun niyyati, sannan akwai ta'ayinun niyyati, sannan tajdidun niyyati. Ta'ayinun niyyati, mutum ya ayyana niyyar azumin da zai na yi niyyar yin azumin watan Ramadana guda 30 ko 29. Wannan wajibi ne sai mutum ya yi wannan. Idan bai yi wannan niyyar ba, to ko da azumi 30 aka yi da shi, in dai bai niyya ba, ba shi da wannan azumin. Saboda innamal a'malu bin niyyati. Abu na biyu shine wato tabyitun niyyati, ya kwana da niyyar yin wannan azumin, cewa gobe zan tashi da azumin watan Ramalana, wannan wajibi ne. Idan bai haka ba, ko da ya yi azumin, to ba azumin bai tabbata ba. Na uku, ya zamanto an samu tajdidun niyyati, ma'ana jaddada niyyar azumi. Jaddada niyyar azumi, mutum ya yi niyyar zai azumi 30 ko 29, sai Allah ya sa tafiya ta zo masa ko wani abu ya faru gare shi, kamar mace a ce jinin al'ada ya zo mata, ko rashin lafiya ta zakewa mutum wanda dole zai ajiye azumin. To yanzu idan ya samu lafiya ko ya ji sauƙi zai ɗauki azumi, to wajibinsa sai ya yi abin da ake cewa tajdidun niyyati, ma'ana sai ya sake maimaita niyyar wannan azumin da zai ɗauka. To wayannan sharuɗa ne guda uku a farko ga duk wanda ya ga wata ko ya ji labarin ganin wata zai ɗauki niyyar azumi, to ya kula da waɗannan Ƙa'idoji na azumi. Idan ta yi al'ada ta ɗauke jin ya zamo za ta ɗora, ko ya yi tafiya ya dawo zai ɗora, to da zarar an sha ruwa rana ta faɗi, to sai ya yi niyyar azuminsa na gobe. To haka zai yi har sauran lokutan azumin ya ƙare, gwargwadon abin da ya rage masa na kwanakin azumi. Wannan wajibi ne. Ƙin yin haka yana sabauta masa da rashin samun yin azumi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa tajdidul ta'ayyinul niyyati da tabyitun niyyati da kuma tajdidul niyyati, wannan wajibi ne. To bayan wannan akwai wasu abubuwa da ake da buƙata mutum ya kame a lokacin da yake yin azumi. Idan sun faru da shi, to azuminsa yana iya zama wato ainihin ya lalace. Ina misali, kamar wajibin mai azumi ya kiyaye kansa daga cin abinci ko shan wani abu ko ɗanɗanon wani abu ko kuma zuƙar wani abu wanda zai tafi da shi har zuwa maƙogaransa. To wajibin mai azumi ya bar wannan. Wajibin mai azumi ya bar wannan. Kamewa daga barin ci da sha ko saduwa da iyali a lokacin da ake azumi. To idan mutum ya yi wannan, ya kula da azuminsa tun daga hudowa alfijir har zuwa faduwar rana, shikenan shine ake kira azumi a zahiri, wanda ake da buƙata kowane musulmi ya aikata shi. To amma idan wani abu ya faru da shi da gangan a cikin waɗannan abubuwa, kamar ya ci abinci da gangan, ko ya sha ruwa da gangan, ko ya sadu da iyalinsa da gangan, to wannan ya karya masa azumi, kuma sai ya yi ramuwa da kafara. Yanzu sai ya yi ramuwa da kafara, ita ake nema a wajensa idan da gangan ne. Amma idan ba da gangan mutum ya aikata ba, to babu laifi azuminsa a ce ya karye, amma bayan sallah sai ya rama azumi guda ɗaya na wannan ranar. Sa misali, mutum ya manta yana azumi sai ya ci abinci ko ya sha ruwa, to idan ya tuna azumin tunda na farilla ne kuma ya keta alfarmar watan, to yanzu sai ya yi ramuwa da kafara. Sai ya yi ramuwa da kafara. A idan mantuwa ya sai ya yi ramuwa, ma'ana zai rama azumi guda ɗaya kacal a wannan ranar. Bayan sallah zai rama wannan azumin in har ya kulle bakinsa, idan da mantuwa ne. Amma ba a cewa an yi jima'i da mantuwa. Ba a cewa an yi jima'i, amma ci, sha ko wani abu ya zama maka makogaro ko turare ko hayaki wanda ba sana'arsa ba ce ba, to wannan dan azuminsa ya kare, ya ji makakin a makogaransa, azuminsa ya kare, zai rama azumi guda ɗaya in har ya riƙe bai ƙara cin komai ba. Abu na gaba a wannan gabar shine mutumin da yana azumi sai Allah tabaraka ta'ala ya kaddara masa yayi bacci da rana. Da yayi baccin sai mani ya fita a gare shi. Mutum ya kwanta yayi bacci da rana bayan azahar kafin la'asar, sai kuma yayi mafarki mani ya fito masa. Wanda ya farka daga bacci sai ya ga tabbas maniyin ya fita. To yanzu abin da yake kansa, azuminsa yana nan bai lalace ba. Azuminsa yana nan bai lalace ba. Zai yi wanka ne, idan ya yi wanka ya yi tashi sallar azahar ko la'asar, shikenan ya ɗore da azuminsa, kuma bayan sallah ko azumi ɗaya ba zai rama ba. Ina fata an fahimta. Amma idan mutum mani ya fito masa ba ta hanyar jima'i ba, wannan a bacci ne, wannan kuma ba ta hanyar jima'i ba, misali a ce ya hau sama yana aiki sai ya faɗo, ko aka yi haɗarin mota, Allah ya kiyaye, sai ya bugu, sai mani ya fito masa ba tare da ya ji daɗi ba, wataƙila ma wahala ce ta sa mani ya fito masa. To yanzu wannan shi abin da yake kansa kawai shi ma sai ya je ya wanka, in yi wanka ya sallarsa kuma ya ci gaba da azuminsa. Azuminsa yana nan, azuminsa bai karye ba. Hali na biyu kenan. To akwai kuma hali na uku, wanda mutum yana tare da iyalinsa, yana aure da su, Aka kira sallar asbahi ko aka kira lokacin alfijir, bai riga ya rabu da jikin iyalin nasa ba, alfijir din ya fito. To malamai suka rabu gida biyu. Wasu suka ce a nan ma azumin nasa bai karye ba, amma a mazhabar Imam Maliku aka ce in dai sanda as-salatu ta yana cikin iyalin bai rabu da su ba, al'aurarsa ba ta rabu da al'aurarsu ba, to ba da saninsa ba ne, bacci ne ya sa haka. To yana farkawa ya ji ga salatu ana yi, ya tsara jikinsa daga jikin iyalinsa, to wannan zai rama wannan azumin shi kaɗai. Bayan sallah zai rama azumi guda ɗaya. Idan kuma mutum mani ya fito daga gare shi ta hanyar duban mace, kamar yana waya da ita, yana kallanta a waya, ko yana chatting da ita a zamani a yanzu, ko yana jin daɗin zance da ita, ko ya ajiye hotonta a gaba yana kallo, ko suna yin magana, ko ya shafi jikinta, ko ya sumbace ta, ko ya taɓa ta, ko wani abu ne da zai iya motsa sha'awa, sai mani ya fito daga gare shi. To yanzu shi ma ramuwa da kafara ta hau kansa, sai ya yi ramuwa da kafara. Amma idan ba da sha'awa ba ne, ma'ana ramuwa da kafara zai azumi 61 bayan sallah. Amma idan ba da sha'awa ba ne, ya zo zai fita ne sai suka yi karo da ita, ko ba zato ba tsammani ya yi mata kallo ɗaya, bai ƙara kallonta ba ko bata ƙara kallonsa ba har mani ya fita, to wannan azumin na ranar shi ya karye. Kuma tunda ba da niyya ya ba, bayan sallah sai ta rama ko sai ya rama azumi guda ɗaya saboda fitar maniyyi. An fahimta? Idan kuma maziyi ne ya fita daga gare shi, shi maziyi yana fita ne daga samun ƙanƙanuwar sha'awa, ma'ana tunani a cikin lamarin mace, ko kallon mace, ko taɓa jikin mace wanda ba an yi shi da niyya ba, kuma ya kalle ta amma bai daɗe yana kallon ta ba, ko ya kalle ta bai daɗe yana hira da ita ba, zarar kallon sai mazi ya fito masa. Shi ma yanzu wannan sai ya rama azumi guda ɗaya bayan sallah, sai ya rama azumi guda ɗaya ko sai ta rama azumi guda ɗaya bayan sallah. Shi yasa a kiyayi yawan chatin, a kiyayi yawan hira, a kiyayi yawan zantuka wanda za su motsa sha'awa. Malaman biyu suka ce da a ce al'auran mutum za ta miƙe yana azumi ta fuskar ya kalli mace ko ya taɓa jikin mace, shine in azi kenan, ko ya taɓa jikinta ko ya sumbace ta ko ya kalle ta, sai ya zama da kuma al'aurarsa ta motsa, amma mazi bai fita ba, mani bai fita ba, to wannan malamai suka ce babu komai, amma fa ya aikata karahiya, mana ya ja kansa gurin da zai bayu zuwa ne jefa kansa da cikin halaka. To karahiya ne wannan, karahiya ne. Idan kuma da ya kalle ta har sha'awarsa ta motsa ya sami in'azi, maziyin ya fita, to shi ma sai ya yi ramuwa, amma babu kafara a cikinta. Wannan gaba ta biyu kenan. Haka nan duk mutumin da Allah tabaraka ta'ala ya sa yana azumi sai amai ya taso masa, da wai da gaɓoɓi ne da ake yawan tambaya kai, sai amai ya taso masa, yana zuwa bakin rami ko bakin rariya sai ya zubar da aman kawai, ya zo ya kurkure bakinsa, sai ya ci gaba da azuminsa, matuƙar dai ba wani abu daga aman ya koma masa ya ji shi a maƙogwaransa ba. In zarar fitowar amanci kawai yayi har ya je ya zubar ya kurkure bakinsa, to sai ya ci gaba da azumi. Ma'ana aman baya karya masa azumi in ba shi ya jawo aman ba. Amma idan mutum ne da kansa ya jawo amai, shi ne istiqa'i, ya jawo aman da kansa, to yanzu sai ya rama wannan azumin ya karye. Idan kuma wani abu daga azumin ya koma masa cikin maƙogaransa ya haɗiye, to sai ya yi ramuwa da kafara. Shi yasa a gane, idan aman ne dan kansa na rashin lafiya ya zuba, ko baka mai da shi ka haɗiye ba, babu komai a kanka. Idan kai ka jawo aman, ko da wani abu bai koma maka ba, in dai kai ka jawo shi, to sai ka sake wannan azumin. Idan kuma wani abun ka bari ya koma bayan ka yi sanadiyar jawo aman, to sai ramuwa da kafara.
Mutumin kuwa da aka yi masa ƙaho yana azumi, shi ma jini ya fita, to wannan azuminsa yana nan, azuminsa lafiya ƙalau a mazhabar Imamu Maliku. Sai dai ya aikata abin da ake cewa karahiya. Me yasa ya zama karahiya? Saboda ana ganin fitar jinin da yin ƙahon zai sabanta masa rauni na karsashi na azumi a cikin jikinsa. Don haka ake ganin ba sai wato ainihin ya bar yin ƙahon sai bayan an sha ruwa, to ya fi masa da ya yi ƙahon lokacin da ake yin wato ainihin azumi. Karahiya ne ya yi amai a lokacin. Na to wannan abubuwa ne da suka shafi azumi kuma ake yawan tambayoyi a kansu. Shi yasa to Allah, musamman matasa, a kula da wannan azumin, a kula da irin waɗannan ƙananan abubuwa kuma manya wanda yake ya shafi azumi, don mutum ya yi ibada karɓaɓɓiya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To gaba ta biyu da ya waje wa mai kira a kai shine ‘yan uwa wanda Allah tabaraka ta'ala ya azurta su da wani abu ko abin hannu, to su tsaya su taimaka wa bayan Allah waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala bai hore musu ba, musamman a cikin wannan wata mai albarka na azumin Ramadana da muke cikinsa. Allah tabaraka ta'ala ya yi bayani a cikin littafinsa mai tsarki bayan Fatiha a suratul Baqara aya ta 3. Allah magana yake yi akan ciyarwa. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata, sai ce wa mimma razaqnahum yunfiquna. Yunfiquna, ku ciyar ko anfiqu da Allah tabaraka ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani ya kai kusan guri 67. Allah yana umarni da ku ciyar. Yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum, ku ciyar. Allah tabaraka ta'ala ya gaya mu. Allah tabaraka ta'ala ya faɗaitar wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Shi sabon abu da ake nema ga waɗanda Allah ya ba su wadata a irin wannan wata, musamman a irin wannan lokaci da ake ciki, fi yaumin zi masgaba yatiman za masgaba. A irin wannan hali, a irin wannan yanayi da al'umma suke ciki na gazawa, to wajibin al'umma a taimaka a ciyar da bayan Allah, a taimaka a bawa bayan Allah daga irin abin da Allah tabaraka ta'ala ya hore mu. Kuma Allah ya faɗa ma wa'inda za a ciyar din, sai ya fara ya ce falil walidaini wal aqrabina, sai da ya faɗa ko wal yatama wal masaki. Allah ya faɗi irin waɗanda yake so a ciyar. Iyayenka, ga wanda Allah ya hore yana da iyaye, to ka tabbata iyayenka ba su yunwa a cikin wannan watan ba. Wal yatama, ka tabbata marayu da suke kusa da kai ba su yunwa a cikin wannan watan ba. Sannan ka tabbata a ƙarfi makusantanka ba su yunwa ba a cikin wannan wata na Ramadana, daidai gwargwadon ka da damar da Allah ya baka. Sannan muskinai talakawa, ka tabbata ba su yunwa a cikin wannan watan ba, gwargwadon damar da Allah ya baka. Ya tabbata cikin hadisi, manzala sallallahu alaihi wasallama yana ciyarwa idan watan azumin Ramadana ya kama. Bai wadda annabi yake yi a watan azumin Ramadana kai ka ce rihul mursala ce, ma'ana iskar da take tasowa gefen asubahi, duk zafin da ake in lokacin ya sai kaga sanyi ya samu. To alherin da annabi yake in Ramadana ya zo, to sai ga kamar wannan iskar ce take kadawa a cikin al'umma. Yasa muna kira a bana, idan ma mutum kana ci da mutum 100, to ka yi ƙoƙari ka ci da mutum 20, a wato 100, to ka yi ƙoƙari ka ci da mutum 1000.
Idan 10 kake yi, to kai iya ƙoƙarinka ka ciyar da mutum 20 a bana, saboda ninkin musibar da al'umma suke ciki a yau. Ina ma a ce al'ummar musulmi muna da kishin musulunci ko muna da kishin ɗan uwanmu, sai mu kalli irin yadda ƙasashen musulmi suke yi wa ‘yan uwansu idan watan azumin Ramadana ya kama. Duk inda ka je a ƙasashen musulmi zaka ana cewa Ramadan, Ramadan Mubarak ko Ramadan Karim. A kanti zaka ga sun rubuta suna bonanza na kaya, ma'ana ana haffafa farashi na kaya da tsarin watan azumin Ramadana ya shigo. Ina ma al'umman musulmi, ina ma mawadata, ina ma kamfanin da muke da su za su rage kaya, su sauƙaƙa wa 'yan ƙasa, 'yan kasuwa su sauƙaƙa saboda zuwan azumin watan Ramadana. Hatta arne da baya cikin musulunci ya gane watan musulmai ya zo, watan da musulmai suke alfahari da shi, suke godiya ga Allah. Amma yanzu ya je zai sai abinci, ya ji abin ya tsuga, yana magana what is happen, a ce masa Ramadana. Ai ya ishe mu abun kunya mu musulmai, ya ishe mu abun kunya. Idan Kirsimeti ta zo, suna ba da bonanza a kantinansu, har suna sakin farashi ya yi ƙasa saboda Kirsimeti. Mu kuwa Ramadana ta zo, kowa ya wasa ƙasa, wai zai ci a jikin ɗan uwansa. Bayan manzo Allah sallama cewa yi ka ci da ɗan uwanka idan yi azumin watan Ramadana, duk ladan da Allah ya bashi na azumi sai Allah ya baka. Ka ciyar da shi sanda ya kai buɗe baki ka bashi, to duk ibadar da ya yi ta wannan ranar Allah ya baka irinta saboda ciyar da shi da kai. Me yasa ba za mu rage kayan mu ba? Me yasa? Alhamdulillah ne ga gwamnatoci nan, wasu jihohin na musulmai suna ta faɗa cewa za su ciyar, za su ciyar, za su ciyar. To Allah tabaraka ta'ala ya sa ya zama sauƙaƙawa ce ga al'ummar musulmi, musamman mawadata su iya ƙoƙarinsu a unguwanninsu, a gidaddajinsu, su ƙara sanwa don talakawa su samu abin da za su mora a wannan azumin da yake gabanmu.
Amin.
Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa albarka a cikin azumin, ya sa kuma mu yi ibada karɓaɓɓiya, kuma ya hore wa dukkan musulmai abin da za su ci da kansu, su ci da 'ya'yansu. Allah ya sauƙaƙa mana tsadar da muke ciki, ya sauƙaƙa mana wahalar rayuwa da muke ciki a bana, wanda a iya shekarun da muke wata ganin irin wannan musiba ba. Musiba ta abinci, musiba ta rayuwa, musiba ta tsada, musiba ta talauci, ba a taɓa gani ba a ƙanƙanta shekarun da Allah ya nuna mana irin wannan. So muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya sauƙaƙa mana kuma ya ba mu mafita. A koma zuwa ga Allah, a koma zuwa ga Allah, a yawaita istighfari, a yawaita karatun Alƙur'ani, a yawaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati da neman kamun kafa da sayyidina Rasulullahi, cewa halin da al'ummar nan tasa take ciki, to muna neman taimakonsa a gun Allah, ya taimake mu a gun Allah, ya sa baki. Allah tabaraka ta'ala ya yi wa al'umma wannan bala'i da muke ciki. Wanda yake da wata dama, to yayi ƙoƙari ya ga yayi abin da yake gwargwadon ikonsa, abin da zai iya, da niyyar Allah ya yi masa, ya ɗauke masa wannan wahala, ya kuma ba shi yadda zai taimaki ‘yan uwansa. Gaba ta ƙarshe ita kuma kira ce ga shugabanninmu da Allah ya azurta mu da su, irin halin da muke ciki musamman a arewa, cutar da ake mana, da wulaƙancin da ake mana, da tozarcin da ake mana a wannan yanki na arewa, yadda muke komawa koma baya. To muna kira da shugabanninmu, musamman jagororinmu a addini da jagororinmu a siyasa da jagororinmu a mulki, da su ji tsoron Allah. Rawukan al'umma yana salwanta ba da wani dalili ba. Ko sati ba a yi ba, a jihar Kaduna, tsakiyar arewa, an kora ɗalibai 'yan ƙasa da shekara 10 mutum 180, 'yan sama da shekara 10 mutum 200 da wani abu.
An kora su cikin daji daga makaranta ta addini ko ta islamiyya ko makarantar zamani, an tarkata su saboda yaro 300 ƙanana da wasu kai munzalin balaga ba, an kora su cikin daji. Yau ko sati ba ba. Sai da azumin Ramadana ya zo, ko wata 3 ba a yi ba, an jefawa a wannan gari na Kaduna, musulmai suna maulidi, an jefa musu ba saboda mutum 100 da wani abu sun mutu. Yanzu magana ta yi shiru kamar ba a yi komai ba. Duk surutun da aka yi, wani mugun infiali yake fama da shi, da an taso da abu hayaniya wu ɗaya biyu sai kowa ya shiru. Yanzu ba wanda ya san me ake ciki. Ina rahoton da aka yi na kisan waɗancan bayan Allah? Me aka ɗauka a kai? Magana ba ta sha ruwa. To ga Zamfara har yanzu ba a daina ba. To fa ƴan uwanmu, gari guda aka je aka samu da ranar Allah da la'asar aka buɗe musu wuta, aka ƙona guraren, aka yi duk abin da za a yi. To muna kira da shugabanninmu su ji tsoron Allah. Amanar da take wuyansu na wannan al'umma, wallahi wallahi Allah subhanahu wata'ala ba zai bari ba sai ya tambaye ku. To haka muna kira zuwa gare ku, ku ji tausayin wannan yanki na arewa. Ya ta san lalacewa, ya ta san rushewa. A kwanan nan an ce duk abin da ma ake da shi na aikin ma'aikatar jiragen sama da yake a Kaduna, an ce a ɗauke shi a mai da shi wata jiha ta daban. Wato ita arewan ana so a mai da ita kango. An hana manoma su yi noma, abinci yana gagara, a kaci sau uku ba ka da abin da za ka ci. Shinkafa ta tasan ma 100,000, dawa ta tasan ma 60,000, gero 60,000. Kuma an hana manoman namu su yi noma, kuma waɗanda suka noma an siye, ana siyawa da mutane da tsada. Yaya ake so mutane su rayu? Babban fa madogara a rayuwa abinci, babban madogara ƙiwamul aishi shine rayuwa, shine abinci. To gaskiyar magana, a dubi wannan lamarin da idan basira. Muna kuma kira a dubi wannan lamari da idan basira. Wannan arewaci namu yana neman zaizayewa ya koma kango saboda rashin kishin shugabannin da muke da su, saboda kuma rashin sanin darajar mu mu kan kanmu. To wayanda Allah ya ba su shugabancin mu, su yi mana adalci, su yi mana adalci, su yi mana adalci. Ba za mu yi mummuna addu'a ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa: waja'a an sayyidil waral adnani man lahu da'watun falisullah. Kuma tarayya don ku kawo abin da zai amfani al'umma. Har yanzu wutan NEPA, kamfanin nukan mu sama da kamfani 70 daga canjin gwamnati zuwa yanzu sun rufe a jihohinmu, musamman a jihar Kano. Sama da kamfani 70 sun rufe saboda ba za su iya yin producing din abin da suke yi ba. Babu wutan NEPA, gas ɗin ya nunku ba za su iya siya ba, fetur ɗin ya nunku ba za su iya siya ba. Da kamfanin sun turkushe a daidai lokacin da wasu jihohin wuta suke da ita ta awa 24, kuma wutar ƙasar mu ce. Amma mu saboda rashin kishin mu ba mu san ma wannan abun ba. Yanzu ga Ramadana nan ya zo, ba inda kake tunanin za a samu wuta, amma da ka je unguwannin wasu ƙabilun da ba musulman ba, ba 'yan arewa ba, cirani suka zo, a nan za ka je ka so kankara ko ka kawo unguwar ka siya. Kai unguwar ka ta musulmi ba ka isa a baka wutar ba, amma ga wanda suka zo ba yankin su ba ne, kuma kai ne za ka ɗauka ka je ka suwo kankara ka kawo. Ba ku taɓa tunani a matsayin ku na matasa cewa me yasa ba a samun wuta a lokacin azumin watan Ramadana ba? Me yasa a lokacin Kirsimeti ake ba mu wuta? Ba wanda zai ce a Kirsimeti ba a samun wuta. Ya ba su ilimi, to su kutsa, su kutsa kuma su zama wakilan Allah da manzan Allah, sannan zama wakilan wannan yanki namu na arewa, musamman irin cin kashin da muke gani da kaskancin da muke gani da talauci. Yanzu mu kuma mu ne gidan almajirai, mu ne gidan yan fashi da makami, mu ne gidan yan kidnapper, mu ne gidan yan boko haramu, mu ne wanda aka hana mu noma, mu ne muke da yawan jahilai, mu ne muke haba dan Allah.
Abadan Allah. To gaskiya matasan mu zage dantse, mu tsaya mu yi addu'a Allah ya jiyo da hankalin waɗannan shugabanni su raya wannan yanki namu kuma su yi mana adalci wajen gudanar da mulki a cikin wannan ƙasa. Alfarma sayyidina Rasulullahi. A ƙarshe muna gode ma Allah da ya yi wasu ya manzan Allah, yi mana arziki da jin nauyin annabi a zuciyarmu, ya kuma yi mana baiwa da falala da ƙauna da soyayya mai zafi a cikin manzan Allah. Babu abin da muke alfahari da shi, muke jin daɗi a rayuwarmu irin baiwar da Allah ya yi mana ta san manzan Allah. Wallahi duk abin da Allah ya yi mana ba mu kallon tudunsa, mun fi ganin tudun manzan Allah. Shi muke gode wa Allah a duk halin da muke ciki. In muka tuno yayi mana baiwar san annabi, to muna gode wa Allah. Ko mun san duk wannan wahalar da ake sha ta rayuwa takaitacciya ce, lokaci ne kaɗan ya rage mana a ce muna tare da manzon Allah. Domin ka rayu shekara 1000 a duniya, in har za ka mutu ai kaɗanci. Wa wal hayatud duniya illa la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakhur. Ba wani abu a cikin rayuwar duniyar in ba wasa ko wargi ko sha'awa ko ci ko sha ko biyan buƙata ko wasanni ko alfahari ko nuna isa ko ƙasaita, shi kenan a cikinta. Da zarar an zare ran ka zama mushe kuwa. Me amfani da abin da aka baka in Allah bai azurta ka da san annabi ba? Shi ko soyayyar manzon Allah hana ruɓewar jiki take a cikin kabari. San annabi hana wuta ta kama jikin yake yi. Ba yanzu kai da kake ta ƙoƙarin ka cika kiba, ka cika samu, ka samu ka sa, ka samu ka ci, ka samu ka tara, duk bai da amfani. Ran da ka mutu zai ka zagonye, jikin zai zagonye, tufafin ya zagonye, amma jikin masoyin annabi wuta ba ta cinsa. Ma hata lada hubbi fi qalbi rajul. Manzo sallama ce so na bai taɓa cakuɗa a zuciyar wani ba, kuma a ce wai wuta za ta ci wannan jikin, wallahi ba za ta ci ba. Shi ne alfawar zai ce haramu alaihin naru qalbun ahabba. Duk zuciyar da ta so ka ɗaha da gaskiya, wallahi ta azurta, kuma babu sauran wuya ko tsiya a tare da ita. To da kaga ana wayyo wayyo, to ba a riƙe annabin ba ne ba. In an riƙe annabin, to Allah subhanahu wata'ala yana kishin zuciyar da take ƙaunar manzon Allah. Wannan rayuwar ta duniya ba komai bace ba. Duk wannan ranar da ake yi da zafin nan da ake na azumi da musibar da ake gani, abubuwa sun yi zafi, in ka ɗauko ta da rayuwar sahabbai da yadda manzon Allah ya rayu da sahabbansa, sai da kai wannan ranar ma inuwa ce. Yanzu ne fa ranar mu take kaiwa 40 da wani abu. Ka je Saudiya ka tana kaiwa 50 50 da wani abu. In ka fito kamar kamar ka za ka ɗaɗe a ƙasa. To wai ma ranar ta yanzu ce, ta da kuwa ta fita wannan. Domin da duwatsun ne a fili, rana tana dukan su, turrin yana ƙara tashi. A haka sahabbai suka rayu sai na Rasulullahi. Amma suna cikin jin daɗi, suna cikin farin ciki, ba sa cikin baƙin ciki, ba sa cikin kunci, saboda suna tare da manzon Allah. To kai ma ruhinka in yana buga maka annabi, yana buga maka ƙauna da soyayya ta manzon Allah, zai ɗauke, zai naɗe raɗaɗin musibar da kake ciki. Ka manta sahabban da yawa da suka yi rashin lafiya, aka gaya wa sahabin, ka kira sunan wanda ka fi ƙauna mana. Sai ce wa Muhammada. To ka kira wanda ka fi ƙauna. To shi ba abin da yake ƙauna irin manzon Allah. Saboda nan take sai kafar ta fashe, ruwan ya tsiyaye, bai ma sani ba, saboda an kira manzon Allah. Bilal ya zo zai mutu, yarsa ta ɗora hannu, wa abata wa karɓa abata, ya ce la gadan alƙal ahibba Muhammadan wa sahaba. Kuka kike zan mutu? Kar ki kare mun kuka. Gobe gobe ina tare da manzon Allah. Gobe gobe zan haɗu da Abubakar da Umar da Usman. Ina sauran bakin ciki a tare da ni. Saboda wanda zuciyarsa ta karɓa annabi, to ya gama jin raɗaɗin wahala, wallahi babu ita.
Sai dai farin ciki ne kullum zai dinga nasassa. So da haka muna gode wa Allah da wannan baiwa da ya yi mana ta ƙauna da soyayya a janabin Sayyidina Rasulullahi. Muna gode masa, mun gode Allah da wannan ni'ima da kai mana. Allah ka ƙara mana ita. Allah ka ƙara jarraba mu da san annabi. Ka ƙara cika zuciyarmu da ganin girman manzon Allah. Ka sa mu zamo masu biyayya da da'a ga Sayyidina Rasulullahi. Wannan littafi mai albarka na Imam Alƙali Iyad wanda za mu ci gaba da karanta shi, littafi ne da ke zaburar da masoyi kusatan manzon Allah. Littafi ne da ke goge dattin zuciya ya narka maka ƙaunar annabi a cikin sa. In aka karanta a shafa ka ji annabi bai ratsa ka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa baka da imani. In dai kana da imani ɗigon zarra, in ka karanta shi sai ka ji annabi ya shiga zuciyarka. So da irin yadda Allah ya bai sa baiwa ya tsaya ya yi karanta mana manzon Allah. Saka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da falalarsa da baiwarsa ya yi riƙo da hannunmu a cikin wannan wata, ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya, kuma ya azurta mu da samun nasara a cikin wannan zama da zami tsawon wannan wata alfarma manzon Allah. Allah kuma ya sa mu yi ibada mu karɓaɓɓiya, ya ba mu ƙarfin imani a cikin manzon Allah, ya ƙara mana ganin alfarma sayyidina Rasulullahi, ya cika mu da bege da shauƙin manzon Allah. Allah ya sa muna daga cikin wanda yake yantawa a cikin wannan wata. Allah ya sa muna daga cikin wanda suke samun rahama da gafarar Allah a cikin sa. Kuma Allah ka azurta mu da lafiya da tsayawa da ibada da bauta a cikin wannan wata. Ka azurta mu da lafiya, ka hore mana damar zuwa mu ji abin da zai ƙara mana ƙaimi cikin manzon Allah. Irin wayannan majalisar Allah ka hore mana mai ta zama, mai ta zuwa ana zama tare da mu, muna jin kisas, muna jin sira ta sayyidina Rasulullahi. In dai akwai wani abu wanda ba na manzon Allah ba a zuciyarka, to zai yi wahala ka ji ana karanta a shafa kana farin ciki. Domin ita a shafa Allah ya mata buɗi, ya mata baiwa, tamkar hayaƙin gafiya take. In dai akwai wani sofanar rashin ganin girman annabi a zuciyarka, wallahi za ka ji littafin ba naka ba ne. Kai da kanka za ka riƙa jin ba naka ba ne. Shi yasa ba kowa yake yin ta ba, ba kuma a ko ina ake yin ta ba. Ba haka ita haka Allah ya ta hayaƙin gafiya ce. Saboda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka a cikin wannan littafi. Shi kuma mai littafin Allah ya ƙara masa taraki, Allah ya ƙara masa haske, Allah ya ƙara masa kusaci da manzon Allah. Malaman mu da suka koyar da mu da iyayenmu da suka koyar da mu a ilimi na addini da tarbiyya, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda kuma suka gabata muna roƙon Allah ya kai haske kabarin su. Waɗanda suka rage muna tare da su, Allah ya tsawaita mana rayuwarsu, ya ba mu abin da za mu kyautata musu, kuma ya sa rayuwarsu ta zama amfani a wajenmu. Allah ya sa rayuwarmu ta zama amfani a gare su. Yaran da suke tasowa Allah ya musu albarka, Allah ya dora su akan wannan gwadabe na ƙaunar manzon Allah, Allah ya dora su akan wannan turba ta son sayyidina Rasulullahi. Albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da za mu karanta na daidai Allah ya karɓa kuma ya haska shi ga manzon Allah. Abinda za mu yi na kuskure muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon faɗan daidai, ya ba mu ikon tsayawa akan gaskiya, ya ja rayuwar mu a cikin hidima ga addini da hidima ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya musamman ga 'yan kwamiti na wannan karatu, su ma Allah ya saka musu da alkhairi, wanda suke tsaye ba dare ba rana na ganin cewa wannan karatu ya gudana kamar yadda aka tsara. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu jagora, Allah ya tsaya musu a cikin dukkan al'amura da dukkan ma sauran ɗalibai na wannan makaranta. Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya mana tukuici da ziyarar manzon Allah, ya mana tukuici da ganin manzon Allah, ya mana tukuici da wadata a hannunmu da arziki a hannunmu ba a zuciyarmu ba. Allah ya ba mu abin da za mu taimaki bayan Allah, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya sa mu ga shekaru masu yawa masu albarka.
Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asali wanda duk suka jawo aka asasa karatun, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba wa ƙasar mu lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu imani da lumana, ya sahale mana rayuwar mu saboda alfarma sayyidina Rasulullah, saboda arzikin da ke cikin sayyidina Rasulullah, saboda alfarman manzon Allah. Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya sa mu cikin amana saboda alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya maimaita mana, Allah ya ta maimaita mana shekaru masu yawa. Kuma wajibi mutum ya sa nutsuwa sanda ake faɗin manzan Allah, sanda ake faɗin tarihin rayuwar manzan Allah, to wajibi a ganka ka nutsu, ka shiga taitayinka, domin wani jallayi ne da ba a son ƙetara shi. Wata kukurba ce ta Allah wadda baya afuwa in an taɓa ta. Wata danja ce ta Allah da duk wanda ya yi mata ganganci sai Allah ya ƙona shi. To da kan ana faɗin manzo Allah, to a samu nutsuwa, a samu nutsuwa. Masana ilimin hadisi na malaman Indiya suka ce ko cewa aka yi za a ba da labarin fitsarin jakin Annabi, to duk mummuni sai ya je kuma sai ya nutsu, sai hankalinsa ya nutsu, ya sa fahimta da nutsuwa da girmamawa, saboda za a faɗi bawalin jakin Annabi. To ya kuma za a zo a faɗa maka sayyidul khalqi, wace irin nutsuwa ake da buƙata kai, wani irin kamewa ake nema a wajenka? To da ka kowa ya shiga taitayi kuma ya sa nutsuwa da yaƙini da soyayya ga huduri a cikin zuciyarsa na abin da Allah ya mana baiwa da shi, wanda za mu ji cikin hadara ta sayyidina Rasulullahi. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya amsa mana, Allah ya sa mu ga ƙarshen karatun lafiya, Allah ya karɓi bakin mu a ciki alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah.
الفصل الخامس عشر.
To fasali na 15.
نعم. استدراك في صفات الخالق والمخلوق.
A cikin bayanin abin da zai yi riskarwa ce a cikin bambanci tsakanin siffar mahalicci da kuma halitta.
نعم.
Wani istidraki ne alkali zai yi, domin fasalin da ya ƙare yi mana bayani akan waɗansu sunaye da Allah ya ba wa kansa kuma ya ba wa manzan Allah. Waɗansu matsayai da Allah ya ba wa kansa ya kuma ba wa manzan Allah. Waɗansu darajoji da Allah ya ba wa kansa ya faɗi kansa da su kuma ya faɗi manzan Allah a wannan sifa. To kada zaɗin son Annabi ya fizge ka, ka ce to ai manzan Allah ya zama Allah, ko Allah ai manzan Allah ne. Sai alƙali yake so ya maka dajiya, sai ce maka zai maka wani istidraki ya riskar da kai bambanci tsakanin siffar mahalicci da siffar abin halitta. Naka Allah daban, Annabi daban. Siffar da Allah ya faɗi kansa da ita aro ce ya siffanta Annabi don girmamawa, ba dan Annabi ya zama Allah ba.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله.
Al-Imam Al-Qadi Abu al-Fadli, Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da shi, yana cewa:
وها أنا أذكر نكتة أذيل بها هذا الفصل.
Yace anan zan ambaci wata 'yar fa'ida wanda zan yi mata jan geza a wannan fasalin.
نعم. وأختم بها هذا القسم.
Kuma zan cika wannan isman nawa na farko, ko kuma ismi a wannan fasali ko babi na uku a wannan isman.
وأزيح الإشكال بها.
Kuma zan ainihin gusar da duk wani rikici daga irin abubuwan da suka gabata a baya.
تقدم. عن كل ضعيف.
Almuminu, Allah ya kira manzon Allah da almuminu.
نعم.
Ihdinas siratal mustaqim, ya kira manzon Allah wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Sannan ya kira manzon Allah da'iyan ila Allah, Allah shine adda'i, to ya kira manzon Allah wa da'iyan ila Allah bi iznihi.
نعم. عن كل ضعيف.
To zan yi maka bayani in gusar da duk wani rikici a wannan gabar, domin irin mutanen da suke da rauni a cikin tunaninsu,
سقيم الفهم.
masu rashin lafiyar fahimtar addini.
نعم. تخلصه من مهاوي التشبيه.
Zan kuɓutar da mutum daga kamanta Allah da abun halitta.
نعم.
وتزحزحه عن شبه التمويه.
An shuwari tamwihi, zan kusar a cikin wannan babin ko wannan fasalin duk wani shubuha da take kwamanta Allah da abin halitta, to zan kusar maka ita a cikin wannan babin, ka gane Allah Allah ne.
وهو أن يعتقد أن الله تعالى جل اسمه في عظمته وكبريائه وملكوته.
Shine mutum, abinda nake so ka fahimta a nan, ya kai ɗan uwa Ahmadu Garnadi, ko kai ɗan uwa masoyin manzon Allah, abinda nake so ka fahimta a nan shine ka kudirce a ranka, wato tauhidi za a nakalta maka, alƙali zai nakalta maka tauhidi, ka kudirce a zuciyarka Allah tabaraka wa ta'ala girmansa ya ƙasaita ko sunansa ya ƙasaita.
في عظمته
A cikin buwayarsa da ɗaukakarsa da ainihin sarautar Allah wa husni asma'ihi, da kyakkyawawan sunayen nan na Allah
وكبريائه وملكوته وحسن أسمائه وعلو وعلى
wa uluwi sifatihi, da kuma ɗaukakar sifofin Allah.
لا يشبهه شيئا.
La yushbihuhu shay'an ko la yushbihu shay'an min makhluqatihi. To so nake ka kudirce a ranka Allah ya girma, ya buwaya, ya kasaita, ya kai darajar da babu wani abu a cikin halitta da yake kama da Allah. Kar ka ji an ba wa manzon Allah sunan Yasin, an ce sunan manzon Allah ne. A muta'in samma amin, an ce sunan manzon Allah ne. An kira sunan manzon Allah qawiyyu, Allah zi quwwatin, ko an kira sunan Allah al-qawiyyu al-matinu, zi quwwatin inda zil arshi makiyyin mata'in samma amin. Kaza ta cewa aka manzon Allah ya zama ubangiji. A'a, sai ce Allah ya girma, ya buwaya, ya kasaita da a ce zai yi kama da wani a cikin halittarsa.
ولا يشبه به.
Ko ba za a taɓa kamanta halitta da Allah ba.
نعم. وأن ما جاء مما أطلقه الشرع على الخالق وعلى المخلوق فلا تشابه بينهما في
Kuma duk abin da ya zo wanda shari'a ta yi itilaƙinsa a kan siffar halitta da Ubangijin halittar, to babu kamance a cikinsa a wajen ma'ana, ba kamance tsakanin Allah da halitta fil ma'anar haƙiƙi, a ma'ana ta haƙiƙa, ko da ma'anar a suna a lafazi ta zo ɗaya, an ce yadullahi, to kar ƙwaƙwalwarka ta suranta maka hannu irin wannan naka. Za ka fahimci hannu da ma'anar girman Allah, amma ba an kana kawo hannu irin naka ka zama mujassimi, ma'ana wanda yake ba wa Allah sifar jiki. Shi kuma Allah ba arazi ba ne, ba garari ba ne. Saboda babu wannan sifa a cikin Allah.
نعم. إذ صفات القديم بخلاف صفات المخلوق.
Kaga dai ita dai sifa ta wanzajje marashin farko wanda bai da ƙarshe, baya raguwa, baya daɗuwa, ba a ganinsa, ba a taɓa shi, ba a jinsa, Ubangiji kenan, to ta sha bamban da siffar duk wani abun halitta mai farko da ƙarshe, wanda yake raguwa, yake daɗuwa, yake ƙiba, yake ramewa, yake cuta, yake samun sauƙi. To siffar Allah ta sha bamban da wannan siffar. Kaga tun anan kamar ya kore maka duk abin da kaji an faɗa na manzon Allah, to gwargwadon martabar annabi. Ko Allah ya yi haka don ya kusanto manzon Allah ga janabin halarar Allah ne, ba dan annabi irin Allah ba ne. Ayan fahimta.
وكما أن ذاته تعالى لا تشبه الزوات.
Kamar dai yadda ka san zatin Allah ba ta kama da duk wani zati, duk wani jiki to ba irin jikin Allah ba ne. Shi Allah ba jiki ba ne, ba arari ba ne. Shi yasa ce la tudrikul absar, ido duk abin da ido ya gani to ya yi ihada da wannan abu. To shi kuma Allah babu wani makaluki da zai iya ihada da Allah, sai dai Allah ya yi ihada da halitta, amma shi la tudrikul absar, ido baya ganin sa. Duk abin da ido ya gani ya iyakance abu. To ko kai haka ka iyakance Allah kenan.
كذلك صفاته لا تشبه صفات المخلوقين.
Haka dai alƙali ya ci gaba da bayyana mana cewa don haka ne zatin Allah baya kama da zatin duk wani abun halitta, ba a kamanta Allah da wani.
إذ صفاتهم لا تنفك عن الأعراض.
Domin dai ita siffar ɗan adam ko siffar duk wani abun halitta tana ba ta taɓa rabuwa da garadi da kuma aradi. Ma'ana garari manufa, aradu manufa, abin da ke bujurowa halitta. Dole kana daga ɗigon mani sai ka canja ka zamo jini, ka zamo tsoka, sannan a sa ma ƙashi, sannan a fitar da kai kana jinjiri, sai kuma ka dinga girma. Gararin abin da ake nema a wajen ka, ka zama namiji ko ka zama mace, kuma gashi kana rarrafe har ka fara tashi, har ka fara fitowa, har an sa ka a makaranta, har ka gama ta ɗaya, har ka je ta biyu, har ka gama wannan, har ka yi karatun littafi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, yanzu ma aure za ka yi, kai ma ka fara fitowa, kana da garar. A arad, abin da yake bujiro maka, kana rashin lafiya, kana ƙiba, kana raguwa, kuma aradin da yake jikinka, wannan sifar to ba ita ce ɗazu ba. Yanzu wannan fatar da ka taɓa yanzu, in ka ɗauke hannunka ka kuma taɓawa, to aradin da ke jikinta ba shi ne na ɗazu ba, na ɗazun ya gama, an gama da shi har abada. Haka Allah yake ɗan adam halitta. To ɗan adam yana karɓar canjuwa, yana karɓar raguwa. Kana matashi gwarzo, wata rana sai ya fara tashi da kyar. Kana kaiwa shekara 40 sai ya fara kwance notukan jikinka. Kai da kanka za ka fara jin ba kai ba ne ba, ko ba haka ba ne ba? Ba sai an taba ka ba, da kanka za ka fara jin. Amma da kana nan shekara 25, shekara 30, 35, ji kake kamar ɗan doki, kana gudu, kana hawa matattakala da ƙarfi. Na shiga makaranta, wani yaro ya sauko da da ikon Allah, zamani ke da. To ko nawa aka bani yaushe zan yi wani abu tak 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 da ƙarfinsa, ko taɓa abun nan ɗin baya yake saukowa haka da kaga ikon Allah, ka ji ikon Allah. To haka, to wata rana in an baka an ce ka hau ma, sai ga sai an yi minti 30 ka canja, ba kai ne da aka san ka ba, ba kai ba ne ba.
وهو تعالى منزه عن ذلك.
Shi ko Allah ya tsantsanta daga wannan. Allah ba jiki ba ne, baya raguwa, baya raguwa. Sannan Allah ba haifarsa aka yi ba, shi ko bai haifa ba, sannan ko ba shi da mata. Haka yake kawai, Allah ne baya karɓar canji. Yadda yake shi ne ake ce masa ƙadimi. Haka yake tun azal, haka yake, baya taɓa canjawa. Kai ko wallahi daga shekara 10 zuwa yanzu ba kai ba ne, ba haka kake ba. In kana so, ɗauko hotonka. Kana ɗauko wannan hoton ka duba ya kake gani, sai ka kai kanka sai ka dinga kanka dariya, ko da Allah dama ni ne wannan, to Allah ni ne wannan din, sai ga hankalinka da a tashi.
بل لم يزل بصفاته وأسمائه.
Bari Ubangiji tabaraka ta'ala bai taɓa gushewa ba a cikin siffarsa da yake tun azal. Kana Allah wala shay'a ma'ahu. Haka manzo Allah sallama ya tura ga wa sahabbai, ya ce Allah fa ya wanzu, ya tabbata ba komai tare da Allah tun azal. Manzo Allah yana rufe baki sai Sayyidina Ali ce wa huwa al'ana ala ma alayhi kana. Ya Rasulullahi, yanzu ma ba abin da ya shafa Allah, yana nan kamar yadda yake a azal, to haka yake ma a yanzu. Kaga da ana madinatul ilmi wa aliyyun min babu, har ya je gun da ake da buƙata. A yanzu ma haka yake, baya canjawa.
وكفى في هذا قوله.
Kai wannan dai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ya wadace mu a wannan gaba.
ليس كمثله شيء.
Allah Tabaraka wa ta'ala babu wani abu da yake kama da Allah, babu shi.
ولله در من قال من العلماء والعارفين المحققين.
Yana daga a wato sanin babbugar ilimin waɗannan bayan Allah, masana Allah, muhaƙiƙai wanda suka nutsu a cikin sanin Allah, to sanin iliminsu sai Allah. Me suke cewa?
التوحيد.
Shi abin da ake kira tauhidi
إثبات ذات غير
mushbihatin lissawati, tabbatuwar Zatin da take ba ta da kama da wani zatin.
ولا مؤدلة عن الصفات.
Kuma ba a ciro ta an kwafo ta daga wata irin sifar ba. Sifar ɗan adam dai guda ɗaya ce, duk inda ka gan shi kawai wani ne kaza ne, haka yake ɗan adam ne. To shi sifar Allah ba ta ciruwa daga wani irin sifa wadda take ta an ciro ta daga wannan sifar, ba ta yi. Kawai ka yadda da samuwar Allah, zati ne Allah, zati ne wanda kuma zatin nasa baya taɓa kama da wani zati na daban.
نعم. وزاد هذه النكتة الواسطي رحمه الله.
Al-imam al-Wasiti, Allah ya kare yadda gare shi, ya ƙara wata fa'ida a wannan gabar. Imam al-Wasiti ɗaya ne daga cikin manya-manyan almajiran Shehu Ahmadu Rufai. Ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Shehu Ahmadu Rufai. Asali shi an haife shi ne a Bagadada ko a Iraki, mutumin Iraki ne, amma da suka haɗu da malaminsa sai ya turo shi Iskandariya, ya ce to ya zo ya yaɗa addinin musulunci da kuma ɗariƙa Rufa'iyya a shekara ta 630. Sai ya turo shi, sai ya zo ya zauna a Masar, a cikin ƙasar Iskandariya, yana koyar da ilimi, sannan kuma yana ba da ɗariƙa Rufa'iyya a cikin masallacin Ammatsir da ake faɗa. Daga baya har suka haɗu da babban almajirinsa shi ma Imamu Shazali. Imamu Shazali to suka haɗu da shi. To shi malam Wasili malami ne mutasawwifi kuma muhaqqiqi, sannan mufassiri, sannan muhaddisi, sannan faqihi, kuma usuli. Malami ne na sufanci ƙwarai. Wasu daga cikin malamai ma suna kiransa da suna Zainul Islami, wato adan addinin musulunci. Haka haka suke masa taki. To Wasu sufi ne kuma ɗan sunna ne, wato sunni ne kuma mutafannini, sannan kuma ɗan ɗariƙa ne, ɗariƙar Sarfa'iyya. Sannan kuma shafi'i ne a ɓangaren a mazhaba, shafi'i ne.
بيانا.
To wasu ne a nan, Allah ya ƙara masa rahama, ya ƙara wani bayani.
وهي مقصودنا.
To shi ne kuma abin da muke so mu yi bayani a kansa.
فقال: ليس كذاته ذات.
Wasu ya ce: Ba wani zati irin zatin Allah, babu.
ولا كاسمه اسم.
Babu suna irin sunan Allah. Wa hal ta'lamu lahu samiyya? Ko hal ta'lamu lahu samiyya? Haka wannan ake kira da suna Allahu? In ka isa ka sa wa yaron Allahu, kaga zai kai gobe? Sai ka ce Abdulrahmani ko Abdul Aziz ko Abdul Gaffari ko Abdul Jabbari ko Abdul Ilahi ko Abdullahi, amma ka kira shi da wannan sunan, wallahi Allah ba zai bar shi ba, ba zai bar shi ba. Hal ta'lamu lahu samiyya? Ka taɓa jin Allah kishiya ya bari? A'a.
ولا كفعله فعل.
Babu wani aiki irin aikin Allah. In yayi to babu mai iya yin irinsa. Eh, aka gaya da Marudu cewa Allah fa yana rayawa yana kashewa, cewa ana uhuyi wa umitu. Eh, ni ma yana kashewa yana rayawa. Ya kamo ɗaya ya kashe, ya ce na raya wannan. Annabi Ibrahim ya gashe wawa ne shi. Sai inna Allah ya ci bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghribi in kunta babu hita ne hita allazi kafar. Irin aikin sa wani ɗan adam bai isa yi ba wallahi, bai isa yi ba wallahi.
ولا كصفة صفة.
Wala kasbatihi sifatun. Irin siffar Allah ba wanda ya isa irin wannan siffar, babu irin wannan siffar. Alqawiyyu, almatinu, alazizu, alhalimu, to babu wannan siffar. In ka wani sai dai ya zama kawai wato jingina shi a kai da wannan siffar gwargwadon matsayin nasa.
إلا من جهة موافقة اللفظ اللفظ.
Sai dai kaji ba ta fuskar dacewar lafazin lafazin kawai, lafazin ne ya dace da lafazin, amma ba ma'ana ba.
نعم. وجلت الذات القديمة أن تكون لها صفة حديثة.
Ai girman zati madawwamiya ya girmama da a ce za a yi mata wani zatin wanda yake sabo. Idan da karraniyawa suke faɗa.
كما استحال أن تكون للذات المحدثة
Muhdasati sifatun qadimatun, kamar yadda Ba zai taɓa yiwa ba zatin da take samammiya irin zatin halitta a ce ko za ta ɗauki siffar Allah ta wanzuwa. Ba ka taɓa ganin ya zauna? Allah cewa da manzo Allah innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Haka Allah ya gama duk siffar da Allah ya ba kansa, to babu wanda ya isa ya tinkahu da wannan siffar banda Allah. Ma kana Muhammadun, man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu, wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurru Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. To haka sifa Allah dawwamammiya ce, amma sifar halitta korarriya ce, ƙararriya ce, ba ta ɗorewa, ba ta ɗorewa. Ba ka taɓa ganin mutum da za ka gan shi jiya, ka gan shi gobe, ka gan shi tun yana saurayi har yanzu shekara 40 haka yake. Ko ma wani haya ke sha sai ya tsufa. Kaga ya ce mutum ya sha ruwan da ba zai mutu ba ko? To sai ya tsufa. Kana ganin fuskar sa bakin gashi tulub, wata ran aka je aka da sai ga babu bakin gashi ko ɗaya a fuskar, ko ɗaya babu. Kana ganin sa yana gudu, yana tsalle, yana bal. Kwanan nan aka nuno wani hoton ɗan dambe yana ƙarfi kai ka ce zaki, amma sai gashi ya kasa tafiya, sai an riƙe shi yana taka ƙasa. So da haka sifar Allah ce ba ta canjawa, amma duk makhluki yana canjawa. So da haka a gane bambanci, duk abin da kaga yana canjawa to ba Allah ba ne. Duk abin da yake canjawa ba Allah ba ne. Kullu ma afara bi zalika fallahu bi khilafi zalika. Allah ya ba mu fahimta.
Amin.
Sai mu kwana nan. Wa hadha kulluhu mazhabu Wannan fa abin da kaji an faɗa ɗin nan, tabbatuwar zatin Allah shi kadai, zati dawwamamme da ba zai kare ba, ba zai canja ba, ba zai ragu ba, ita ce mazhabar ahlus sunna, ahlul haqqi was sunnati wal jama'ati.
نعم. مذهب أهل الحق
Su ne ahlus sunna wal jama'a radiyallahu anhum. Allah ya kare da gare su, Allah ka sa mu da cikin su, Allah ka bar mu a cikin kan gwadaban ahlus sunna wal jama'a, alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.